Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamina, muna ma Allah godiya kuma muna ma sojojin Nijar godiya da irin wannan jan ƙoƙarin da suka yi. Kowa ya gani a shekaran jiya a jihar Tilaberi irin jan ƙoƙarin da sojojin mu suka yi, suka kashe 'yan ta'adda hiya da ɗari da wani abu. To alhamdulillahi rabbil alamin, muna roƙo ga Allah dorar da Allah sa suka yi ta kamar haka, Allah ya ci gaba da ba su sa'a. Muna roƙo ga Allah ya ƙara ba su sa'a. Ubangijin Allah ya kawo zama lahiya wa'annan ƙasashe namu. Ubangijin Allah ya kare mu ga sheri na gida da na waje. Allah ya kare mu ga sheri na makiya na gida da na waje. Allah ya kare mu kuma ga sherin Turawa. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan jan ƙoƙari da sojojin mu suka yi, ya kamata 'yan ƙasa mu hito mu jinjina musu, mu ba su goyon baya, mu ga abin da suke yi abu ne wanda muke jin daɗin su, mu ba su goyon baya. Irin haka na muka kira ga sojoji ko da yaushe, idan kuka kama, kar mu ji an ce an kamo 50, a'a, in kuka daga daji da kun ƙara neman resanyi ma gare su, ku kashe. A bar tahowa a cika mu da kwasu, kuna ba su abinci kamar dawakai, a ɗaure su ana ba su abinci kamar dawakai. Gidan kwason mu ya cika, a ɗaure ana ta ba da abinci kamar dawakai. In kuka ƙara ɗaukar labarun ku na sirri da can ga daji tsakanin ku da su, yadda kun kai da su dai ku kuka sani. Amma dai gaskiya ki Allah, a to a ɗarmin nan ai ta ba su abincin mu, mu ma abincin bai ishe mu ba, a wace kuma a to a kwasa a ba su kamar dawakai. Kuma bai hana wata rana, Allah ya tsare, a kaji wasu can wani waje ba. To don haka mu abin da muka kira ga shugabanni, Allah Ubangiji ya ba ku sa'a duk lokaci da Allah Ubangiji ya sa sojojin mu kuka yi ta, surtout dai génie militaire, waɗanga ba su tada kayan bama bamai. Wallahi muna ganin irin jan ƙoƙarin da suka yi. In kana kallon bidiyo kalla, kana ganin jan ƙoƙarin da suka yi ma waɗannan da suke cima génie militaire, masu tada bama baman nan. Wallahi tabarakallah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara, Allah Ubangiji ya ƙara ba ku sa'a. Ya kamata 'yan Nijar mu zan hitowa muna ba namu da naka sai naka, kar mu ce sai na wata ƙasa sun yi alheri shi na za mu jin ƙarfin yaɗawa, amma na ku su yi alheri kamar ba kun ba. Ya kamata kamar yadda kuka iya gayin sherin su, to da sun kai alheri ya kamata ku hito ku yaɗa, yana da unhwani jama'a. Da haka muna kira ga 'yan Nijar mu ƙara ba sojoji goyon baya. Mun sani suna ba su zamana ba su tsaye, ganin cewa sun kare mutuncin Nijar, sun kare mutuncin 'yan Nijar, sun kare dukiyoyin 'yan Nijar. Kuma Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Muna kira ga Allah subhanahu wata'ala, Allah duk lokacin da suka yi ta, Allah ya ba su sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum jama'a, ku yi ma 'yan Palestine addu'a domin yau Israel ta yi lancing kin opération terrestre zuwa Gaza. Yau Israel har Premier Minister su gashi na cikin tuwahin iko su yi lancing kin opération na kare 'yan Gaza waɗanda sun kai saura. Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya taimaki musulmi duk inda suke. Allah ya kawo musulmi sauƙi. Warman babu ƙasar da za ta yi magana. A yi ta kashe musulmi kamar ana kashe kuda. Israel ta yi lancing wannan operation yau yau da nake maku hirar ganga misalin Trezer. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Allah ya kare musulunci duk inda shike a duniya. Waɗancan munafiki na Saudiya na su Qatar suna tarbonkin Donald Trump. Har da mata rawa ma suka yi mishi, sun hita zama musulmi. Allah ya kawo sauƙi. Allah ya kawo sauƙi a duniya. Duniya ta kusa tashi wallahi. Yanzu ga ta nan Israel ta yi lancing operation wanganga. Ta yi exterminer kin duka saura abin da tararen ke ga Gaza, yanzu za ta kare shi. Babu kuma wanda zai
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan kafe muku fotuna na wasu bayan Allah nan. Wannan abun zubar da mutunci ne, cin fuska ne, walakanci ne ga addini da mu, kuma mu muke walakanta addinin mu, mu muke walakanta kanmu a matsayin mu na Hausawa. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gaya mu junan mu gaskiya. Kana kallo uwarka ko kakakka ta ɗauki yaro uku huɗu, ta yi kuɗin mota tun daga Nijar sai Ghana, ta yi kuɗin mota daga Nijar sai Alger, ta yi kuɗin mota daga Nijar sai Senegal. Dan Allah ka kalli wannan al'amarin ka gani. Yanzu idan mace macen mutunci ce, kuɗin motar da zai kai ta Senegal da ita da yaro uku ko biyu, ka tsaya ka duba ka gani wace irin sana'a ce mace ba za ta iya yi da wa'annan kuɗin ba ta rufa ma kanta asiri ta yi mutunci. Muna magana ne akan mabarata. Kai ka kalle su, kai ka san ba talauci ba ne kai su bara. Jama'a, mu gaya mu junan mu gaskiya, mu fito mu kare addinin mu, mu kare mutuncin mu. Ku mani sharing din wannan bidiyo domin ya tafi ga ƴan uwanmu waɗanda suke da irin wannan halayya da waɗanda suna kallo iyayensu da yannansu da kakinninsu suke aiwatar da wannan abu. Yau lokaci ne ya kamata mu faɗa mu junanmu gaskiya.
Ku kuke zubar ma ƙasarmu da mutunci cewa da Nijar. Kullum ake cewa 'yan Nijar ne mabarata, su ne ake kamawa. Sai ka iske an kama mace 100, kila mace 30 ne 'yan Nijar, sauran duk 'yan Najeriya ne, sauran 'yan wata ƙasa ne. Domin ba mu kaɗai ne muke da Hausawa ba, kuma duk inda Bahaushe yake shi yake da ɗabi'a ta wannan ta yawon bara. Mace garam, lafiyar talumi, babu wani ƙasa, babu wata lalura, babu wani abu, kawai ta ɗebi yara ta tashi zuwa yawon duniya. Kuma 'ya'yan ga in ka kalla, wata ba 'ya'yanta ba, wata jikokinta ne, wata 'ya'yan makwabta ne. Wai a je a samu abin duniya a zo a kama, kai kana zaune. Ka kalli tarbiyyar 'ya'yanka da mutuncin 'ya'yanka an zubar da shi. Duk lokacin da aka ɗauki ƙaramin yaro ɗan shekara 7, 8, 10 aka je aka sa shi ɗabi'an bara, an lalata masa zuciya, an ragwantar da shi, an koya masa wannan ɗabi'a, kuma ta zauna gare shi, kuma ita zai gada. In bai ba ma, idan ya girma wani ya ce zai da 'ya'yan shi, zai ce mu ma mun je, ku tafi da su. To jama'a, wannan sanarwa ce, kira ne da roƙo ga al'ummarmu da gwamnatinmu. Duk mata da ta fita Nijar da sunan bara, ta ɗebi yara ƙanana ta da su bara, aka kamo ta daga wata ƙasa aka dawo da ita, to muna kira ga wannan gwamnati tamu mai albarka, a yi mata warning, jan kunne na farko, wanda idan ta sake ta koma da yara wata ƙasa aka kamo ta, to a yi mata doka ta prison ce, zama gidan yari na shekaru, domin taka musu birki ga irin wannan ɗabi'a. Ku je kuna lalata mana ƙasa, kuna lalata sunan Nijar, kuna jawo mana cin mutunci, kuna kaskantar mana da addini. Ku je kuna biyan arna, kuna bin su da gudu, kuna roƙon su, suna zagin ku, suna zagin addinin mu, suna ɓata mana suna, kuna zubar mana da mutunci. To muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki duk macen da aka shigo da ita cikin Nijar da sunan irin wannan ɗabi'a. A gaya mata idan kadara ta ɗauke ta aka ganta wata ƙasa ko cikin wata jiha da Nijar ta ɗebi wara zuwa wani waje, to hukunci na gidan yari ne. Wannan shine muke so, abin da muke so ku yi mana sharing, ku yi partage, ku watsa wannan bidiyo domin ya tafi ga hannun al'umma su ji, su yada, su kai wa gwamnati saƙonmu domin ɗaukan mataki akan wannan zubar da mutuncin da suke mana.